أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ta'ala da ya haɗa mu a wannan gari mai albarka, garin Dogon Dutse, ba don komai ba sai don gabatar da wannan daura mai albarka wadda aka ce za a gabatar da ita, ko in ce malaman mu sun riga sun gabatar da ita ga limamai da kuma malamai masu wa'azi. Bayan bayanai da malamai suka yi, kasancewar na zo a ƙurarren lokaci ban samu sauraron abubuwa da suka yi ba. Ban sani ba ɗan uwa da suke doka in za su taimaka mini yanda suka amfana ni ma amfana da karatukan da malamai suka gabatar. Na tabbatar an gabatar da kalimat shafiya, kafiya, nafi'a. Muna fatan Allah ya zamanto muna jagora a cikin abin da malamanmu suka faɗa, ya zamanto sanadiyar tsira namu da mu da su duka gobe kiyama. Yan uwa masu daraja, kalimat ma'aduda fi daqaiq za mu gabatar cewa mahimmancin abin da ya shafi harkar zaman lafiya da kuma mahimmancin ilimi wurin tabbatar da zaman lafiya. Hakikanin gaskiya, za mu iya cewa jahilci yana daga cikin abin da yake tunzura wasu mutane zuwa ga wani abu da zai iya kai mutane zuwa ga kafirta mutane da halatta jininsu da kuma ma zubar da jini. Wanda wani abun galiban abin da zai baka mamaki, idan ka gana wannan harkar sai ka ga a mutum 1000 da suke yin ta ba za ka samu 50 malami ba. To sai ka tsaya ka duba, wai malaman nan ba su gano ba ne, ko kuma a'a matsorata ne, ko kuma a'a ba wannan ba ne daidai. Idan abu ne na ilimi wanda Allah Ta'ala ya ce in ba a sani ba a tambaye su, sai aka zo ana harkar addini, su Allah Ta'ala ya ce a tambaya, sai aka zo harkar addini ana yi kuma ba a gansu ba. Idan har za ka ware wane da wane ka ce son zuciya ne, to sauran ma haka ne. Wannan yana da kyau mu bincika sosai. Idan aka ce ga wani abu ana sayarwa za a ci riba, sai kaga 'yan kasuwan garin ku kowa ya hudda hannun shi, inda hankali me za ka yi ka saya? A tunani fa. Allah Ta'ala ya ce wa iza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum saytim la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Idan al'amari na zaman lafiya ko na tsoro ya zo, adha'u bihi, sai kaga wasu mutane suna yada wannan al'amari ba tare da samun tantancewa ba ko kuma labari wanda yake da tushe ko madogaro. Allah ya ce walau radduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum, da za su mai da dukkanin wani abu bako wanda suka yi saɓani a ciki ko ya daure musu da kai zuwa ga manzan Allah, sannan kuma zuwa ga ma'abota ilimi, domin ulil amr a nan zance mafi inganci su ne malamai. Me ke nuna haka? Saboda karina guda biyu. Walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhu. Kalmar istinbati tana nuna cewa aikin waye, amma su ilimi ma ba kowa ke iya istinbati ba sai wanda ya kai matsayin istinbati. Domin kalmar ulil amri tana nufin shugabanni da Allah ya ce wa ati'u Allah wa ati'u rasul, sai ce mi wa ulil amri minkum. Ulil amri kinna a waccan aya tana ɗaukan malamai, tana ɗaukan kuma wa jagorori, shugabanni, sarakuna, shugabanni. Amma a nan saboda wannan karina yake nuna ma cewa la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhu, istinbati ne kenan, hukuncin ba zahiri yake ba. Wa aka ce a maida al'amarin zuwa gare shi domin ya yi istinbati, ya huto da al'amarin da yake ɓoye, su ne malamai. Sannan ku lura da wani abu guda ɗaya yana da mahimmancin gaske. Duk mutumin da ya zo yake ƙoƙarin raba ku da malamai, ya nuna cewa malamai ba sa son tsoron Allah, to sai ka ce ya za ka yi da faɗin Allah Ta'ala inna ma yakhsha Allah min ibadi, sai ce mi al ulama, inna ma adatu hasr, kadai daga cikin waɗanda suke tsoron Allah tsoro na haƙiƙani su ne malamai. Domin akwai mai tsoron Allah wanda ba irin wannan tsoron Allah yake so a yi mishi ba. Wanda yake tsoron Allah irin tsoron da yake ma zaki, irin tsoron da yake ma wuta, Allah ba irin wannan tsoron ake mishi ba. Domin shi Allah la malja wa la manja minhu illa ilayhi. Ba wurin gudu, ba wurin laɓewa. In kana tsoron Allah, duk abin da kake tsoro in yayi yamma kai sai kai gabas, in yayi kudu sai kai arewa, banda Allah. Idan kana tsoron Allah, ya za ka yi ka samu abin da zai kai ka zuwa wurin Allah? To shine sai ka samu tsoro. Duk wanda Allah Ta'ala ya amintar da shi, to kuma ya riga ya aminta. Tsoron Allah da ake magana a kai shine cewa malamai a wurinsu ake samu. In aka tara mutum 100 wanda ba malami ba, aka tara malamai 100, ana son masu tsoron Allah, to za a samu kashi 70 cikin 100 malamai ake samu.
Su kuma wa'ancan sai an yi da gaske a samu kashi 40 cikin 100. Saboda mi? Tsoron Allah shine yin abin da Allah yake so dan neman yarda Allah, da barin abin da Allah baya so dan tsoron azabar Allah. Amma wanda ake magana cewa an yi wa'azi akan wuta, take magana wa'azin nan wallahi ya ɗauki hankalinmu. Ni wa'azin nan da aka yi jiya ko sallar isha'i ban yi ba saboda na tsorata. To dan Allah yanzu wannan tsoron Allah ne? Ko sallar isha'i ban yi ba saboda na tsorata. Kaga kamata ya da ba ta sallah, wa'azin ya haifar mata ne da sallah. To mahallin shahid shi ne cewa ilimi yana daga cikin wasa'il da ya kamata. Na ji daɗin tambayar da malami na ya ba da, Allah saka masa da alheri, magana akan cewa neman ilimi bai ce ba nemi littafi kaza. Sannan hatta da bayani da yake cewa a ko ina ana iya samu, ka lura nemi littafi ne amma ka saurari wani malami yayi. Amma duk mutumin da zai nemi sharhin littafi ko shi ya karantar da kanshi, to abin da zai biyo baya shine in yayi littafi 100, to kashi 85 cikin 100 kuskure ne. Da a ce wani yana da zai iya wadatuwa bai zauna gaban malami ba saboda fasaha shi da sanin larabcin shi, to da sahabbai ne. Kai hatta da ma'aiki sai da Allah ta'ala ya aiko mala'ika Jibril ya koya mishi Alkur'ani, allamahu shadidul quwa. Har yana gaugawa aka ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana. To ai zan iya mancewa. Allah ya ce in mantuwa ce mu muka ga damar mu tabbatar abin da muke so kuma mu tafiyar da wanda muka ga dama. Allah ya ce sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. Mahallu shahid na daga cikin abin da ke kai mutane zuwa ga hamasa ta addini, mutum ya so yana so zai yi addini da gaske amma kuma ba tare da binciken malamai ba. Wannan yana haifar da kurakurai da yawa. Kuma inda zai binciki malamai, akwai abin da kafirci ne karara a hili ka shamsi fi rabi'atin nahar, amma sai ka ga ga wani dalili kuma a shari'a an ce wanda ya shi bai zama kafiri ba. Ga magana annabi, ga aikin annabi. Wani ma magana da aiki annabi yake haɗawa wurin wani laifi da aka yi, annabi bai kafirta mai shi ba. Misali, dukkaninmu mun tabbatar da cewa yin sujada ga wani Allah menene? Kafirci ne. To ku riƙe wannan matsayin ka'ida. Wasu abubuwa ne guda huɗu, babu lokaci, ran da Allah ya sa muka sake haɗuwa za mu ambaci guda uku, amma yau akan ɗaya za mu tsaya, shine adamu tafriq bainal fi'l wal fa'il. Ana samu wannan wurin ɓangaren abin da ya shafi khawarijanci, rishin bambance tsakankanin aiki da mai aiki. Wannan babban illa ce daga cikin abubuwa guda huɗu da suke haifar da khawarijanci. Wannan ɗaya ne daga cikinsu, shi za mu yi magana a kai a saboda ƙurewar lokaci. Akwai bambanci tsakankanin aiki da mai aiki. Aiki na iya zama kafirci, amma wanda ya aiki yana iya zama ba kafiri ba. Misali, abu na farko shi ke son buga na ce yi wa wani Allah sujada menene? Kafirci ne. To amma sai mu tsaya akan cewa yi wa wani Allah sujada kafirci ne. Amma idan aka ce Allah gafarta malam, wanda ya ma wani Allah sujada musulmi ne ko kafiri ne? Sai ka tambaye ka ce ya aka yi mai sujada? Ku lura, ku lura, za ku wani lokaci sai ka tambayi malami, a madadin ya baka amsa sai ma tambaya, sai ce to wai amsa nake nema amma ya sake min tambaya. Shi ya san akwai tambayar da tambayar maka amsar da za ka fito da ita, ita za ta sanya. Mu'az dan Jabal radiyallahu anhu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi zuwa yankin Nasara domin ya kira su zuwa ga addinin Allah. Ya je yayi da'awa, sannan ya zauna a wani fatra min zaman tare da shugabanni, ko mu iya cewa tare da Kiristoci da shugabanninsu. Yana zuwa wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Mu'az bin Jabal, hadisi ne hasan, sai ya zo ya faɗi gaba annabi sallallahu alaihi wasallam, yayi wa annabi sujada. Musulmi sahabi yayi ma annabi sujada. Annabi ya ce ma haza ya Mu'az, me haka ya kai Mu'az? Sai ce ya Rasulullah, na je ne wurin Yahudawa, wurin Kiristoci, sai na ga yasjuduna li uzama'ihim, suna yin sujada ga manya daga cikinsu. Sai na ga cewa duk girman su ba wanda yake da daraja irin taka, anta aula wa ahqqu bi haza, kai ka fi cancanta, kai ka fi cancanta a yi ma wannan. Sai annabi ya ce haba Mu'az, daga kanka, ba wanda ake wa sujada sai Allah. Law kuntu amuru ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha li izami haqqihi alaiha. Da daga kanka, ba a yi wa wani sujada sai Allah. Da zan umarni wani ya ma wani sujada, da na umarci mace ta yi wa mijinta sujada saboda girman haƙƙin da miji yake da akan matar shi. Mahallu shahid, Mu'azu ya yi sujada ko bai ba? Annabi ya kafirta shi? Bai kafirta shi ba. Kaga akwai bambanci tsakanin aiki da kuma mai aiki. Dole sai ka san me yasa mutum ya aiki. Misali na biyu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana falala da kuma roman mutum ya tuba zuwa ga Allah. Allah mai rahama ne, mai jin kai ne. Ba wanda yake son a yi laifi a dawo kai tsaye irin Allah. Shi yasa ma Allah ya ce: "Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alim." Me Allah zai da azabtar da ku in za ku yi imani ku gode wa Allah? Allah ta'ala ka yi aiki kaɗan ya baka lada mai yawa kuma ya yabe ka. Wajibi ne ka sabki a kanka, amma kuma Allah ta'ala ka yi kaɗan alheri ɗaya ya baka lada 10. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya fi tsananin farin ciki da tuban bawan shi sama da farin cikin da ɗan ku yake idan ya samu kanshi a hali kamar haka. Mutum ne yake kan dabba yana bulaguro, sai ya zamanto abincin shi da abin shan shi, bi ma'ana guzurin shi yana kan wannan dabbar. Guzurin shi da yake kan wannan dabbar, ya dan kwanta ƙarƙashin wata itaciya ya dan huta, ya tashi ya gaba. Yana farkawa shikenan, yana dubawa dama da hagun shi, babu kowa, wannan dabba tashi ta tafi. Sannan kuma a tsananin daji inda shi da kafa shi bai isa ya je ba ko da da abinci, sannan kuma ba abinci ba abin sha. Da ƙarshe dai ya zauna ya yanke ma rayuwa ƙauna cewa kawai mutuwa yake jira. Yana nan ya kwanta, sai barci ya sake ɗauke shi. Yana falkawa sai ga wannan dabbar tana tsaye a kan shi. Ba wai ya tsinkaye ta ya bi ta da gudu ya kamo ba, a'a, a inda yake jiran mutuwa a nan rayuwa ta riske shi. Domin wannan dabbar da ta dawo ita ce abin da za ta kai shi tudu na tsira. Abincin nan da abin shan nan shine guzurin shi. Ga dabba ta dawo kuma da kayan abincin shi, wanda shine ake ganin cewa idan akwai shi to akwai rayuwa. Da ya kama wannan linzamin nata ko igiyar da ake ja, da ya tashi saboda farin ciki sai ce: "Allahumma anta abdi wa ana rabbuka." Ya ce: "Allah, ina godiya, lalle kai ne bawa na, ni ne ubangijinka." Ka duba fa, mutum ya ce ma ni ba bawan Allah ba ne, ya zama arne ko bai zama ba? A zahiri duk wanda bai yarda shi bawan Allah ba ne, ai ba musulmi ba ne. To ba magana bai yarda shi bawan Allah ne ba ne, a'a, ya ce Allah ne bawan shi. Ya ce: "Allah, kai ne bawa na, ni ne ubangijinka." Ai in akwai wani laifi sama da kafirci yayi. Amma annabi bai ce kafara ba, sai annabi ya ce akhta min shiddatil farah, yayi kuskure. Ku duba, bai ce kafara ba, sai ce akhta min shiddatil farah, ya kuskure saboda tsananin farin ciki. Yan uwa masu daraja, galibin mu wannan hadisin mun karanta shi a cikin Riyadus Salihin. Haka ne ko ba haka ba ne? Mun karanta shi. To sai dai wani lokaci mutum ne zai sayi sharhin Sheikh Ibn Usaimin, zai sayi sharhin wani malami ya karanta ba tare da juya wurin malamai ba, sai kaga istinbatin ire-iren wa'annan ahkam wani lokaci suna ba da wahala. Abu na gaba da ke nuna ma cewa mutum na iya laifi, shari'ar musulunci bata hukunta shi da wannan laifin ba, bi ma'ana bai zama kafiri ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Al'ahdu alladhi bainana wa bainahu," sai ce mi? "As-salah, faman tarakaha faqad kafara." Alƙawalin da yake tsakankaninmu da duk wani wanda ya ce ya musulunta shine sallah. Duk wanda ya bar sallah, sai da annabi ya kawo harfu taqiq, ya ce faqad kafara, tabbata ya kafirta. A wani hadisin ma sai annabi ya ce: "Bainar rajuli wa shirki wal kufr," sai ta mi? "Tarku sala." Tsakankanin musulunci da kafirci da mutum, bi ma'ana mutum da yake musulmi, tsakanin shi da kafirci da shirka shine barin sallah. To sai ga wata mata ana ce mata Hamna. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana fama da ciwo na rashin lafiya na zubar jini, sai zamanto ba ta yin sallah a lokacin da take fama da wannan. Wata ran sai ta gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce: "Ya Rasulullah, ni ina istihada." Ta ce: "Ustahadu istihadatan shadida, ina istihada, bi ma'ana jini na rashin lafiya mai tsanani yana zo mini." Da a wata riwaya an nuna cewa in tana tsaye wani lokaci har sai an sanya wani makayi kasanta, saboda abin da mata suke sawa su suturce jikinsu zai jika tsawon lokaci, daga lokaci zuwa lokaci, saboda tsananin da take. Shi yasa sai ta yanke kanta hukunci cewa sallah ma ba sai ta yi ba. Ranar da ta zo ta gaya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "A'a, ai wannan rishin lafiya ne." Yanzu ta bar sallah ko bata bar sallah ba? Ta bar sallah. Amma annabi bai ce mata kin kafirta ba. Kai, annabi bai ma ce kira sallah ba. Domin shi kafirci, mu lura da abu ɗaya, ana da buƙatar tawaffur shurut, sannan kuma da intifa'ul mawani, sharuɗan da za su cika kafin a ce ma mutum kafiri. Sannan kuma dole zamanto babu an samu mani'i, babu shi, bi ma'ana sai sharuɗa sun cika, sannan kuma sai an samu mawani sun zamanto babu su. Misali, daga rana ta wuce tsakiya sai mu ce lokacin azhar yayi, sallah azhar ta zama wajibi ga wanda yake da sharuɗan suka cika akan shi kuma babu mani'i.
Da ni da kai a matsayinmu na maza, a matsayinmu na mazauna gari wanda ba masu bulaguro ba, sai a ce wani tashi kai sallah, lokacin sallah yayi, dole sai kai sallah, haka ne? Amma mace tana zaune a gari, idan ba tana al'ada, sallah ta zama wajiba? Ba ta zama wajiba. An samu zawali shams, sannan ko musulma ce, amma menene mani'inta? Shine ba ta sallah. Ina ba ta fahimta. Shi yasa duk mutumin da wani uzuri ya zo ya same shi, to a shari'ar musulunci kafin a ɗora mai hukunci na wani laifi, dole sai an bincika cewa dukkanin sharuɗa sun cika, mawane ga baki ɗaya sun huta. Jama'in tambaye ku, menene hukuncin mutumin da ya ɗauki Alkur'ani ya jifa da shi? Musulmi ya yi jifa da Alkur'ani. Kaji suka ce ya yi laifi, da yake suna ƙoƙarin bambance fi'il da fa'il ko? A zahiri Alkur'ani ya tabbatar mana akwai wani wanda ya irin wannan, Allah bai zarge shi ba. Kawai ne ya ce a to tunda haka ne muna iya yi. A'a, yayi me ya faru? Lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya dawo ya isko mutanen shi suna bautar gunki, ran shi ya ɓaci. Bayan ya bar wa Annabi Harun kiwon mutanen shi, ya ce ka kula da su, ka yi gyara, kar ka yi ɓanna. Me biyo baya? Allah ne mai rubutu a cikin al'alwa. Sai Allah ya ce wa alqal alwa, sai ta mi wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi. Al alwah wanda Allah ya rubuta mai, annabin Allah Annabi Musa ya yi jifa da su, ya kama kan dan uwan shi yana wannan. Wancan wahayi ne, wannan ma wahayi ne. Amma abinda Annabi Musa ya yi, Allah ta'ala ya ce falamma sakata Musa al-ghadab, sai ta mi akhadha al-alwah. Shiddatul ghadab ta kai shi ya aikata wannan. Wannan lam yaghdab fi haqqi nafsihi, ba ya hushi ba ne dan ya ce ayi ba ayi ba, a'a, ya isko ne ana shirka, ana kafirci, shi yasa ya jefar da wannan. Kuma ba jefawa bace ta da gangam, a'a, ba zai iya kama dan uwan nashi ba, a madadin ya aje ya kasa mallakan kanshi. Allah ya ce wa alqal alwah. Kuma me yake nuna ma cewa hushi ne? Allah ya ce falamma sakata Musa al-ghadab, sai Allah ya ce akhadha al-alwah. Wannan fa annabin Allah ne. Akwai al'uzur bil jahl, kaga ana Annabi Musa ba jahal ake mai uzur mai suna uzuri da shi ba, amma muhallin shahid shine ya aikata wani abu wanda shari'a da ta zo bata mishi wannan ba. Yana da kyau a kowane lokaci mu zamanto daga cikin abubuwan da suke haifar da khawarijanci a cikin al'umma, adamu tafriq bainal fi'l wal fa'il, rishin bambance tsakankanin aiki da kuma mai aiki. Jama'a, in tambaye ku, idan layya ta zo a cikin ku, wane ne ya taba yanka ragon layyan shi? A saurara mai maslaha. Wane ne a cikin ku ya taba yanka ragon layyan shi da kanshi? Duka muna yi, har malam na tabbata. Amma kai mahauci ne? A yanzu aka ce a'a. Me aikin mahauci? A'a, me aikin mahauci? Sai ya yanka nama. Me yasa ba a ce maka mahauci ba alhali kayan aiki irin nashi?
Mahauci bai yanka.
To yanzu kafin mu je nesa, abinda nake so ku bambanci a shari'a, a saurara, a shari'a akwai bambanci tsakankanin wane yayi abu kaza a matsayin ɗabi'a, wane yayi abu kaza a matsayin sana'a. Dukkaninmu nan babu wanda biton rigar shi bai taɓa cirewa bai gyara, amma ba a ce mishi tela. Yanzu kai sai aka ce ma tela, ni ba a ce mun tela ba dan ban riƙe abu a matsayin sana'a ba. Ina fatan fahimta. To shari'a tana duba hukuncin mutum. Wani lokaci jahilci na iya sawa a yi mutum hukunci. Mun gani a zamanin Annabi, mun gani a zamanin sahabbai. Annabi sallallahu alaihi wasallam suna zaune tare da sahabbai, wani ya zo ya kwabe wandon shi ya fara fitsari a masallaci. Sahabbai suka mai ca, Annabi ce ku ƙyale shi. Bayan ya kare, Annabi ya ce ariqu ala bawlihi dhanuban min alma, ku ɗauko guga ɗaya ta ruwa ku zuba. Aka zuba. Annabi ya kira shi ya ce wannan wurin na sallah ne da ambaton Allah da kaza da kaza. Annabi ya ambata mai, ba a yi shi dan a yi fitsari ba. Me yasa Annabi ya bashi wannan uzuri? Idan Annabi ya ce yin kaki a masallaci sabon Allah ne, kafara shi shine binne shi. Da kaki da fitsari wane himuni? Fitsari ya himuni. Amma ga wani yayi saboda ba kauye ne, Annabi da ya kira shi sai kutamta mai gashi gashi abin da ke da kwai. Da ƙarshe da ya tashi ya ce Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ahadan ghayrana. Har yanzu da ya nuna ƙara cewa menene? Jahili ne shi. Sahabbai kuma sai suka yi aiki irin na Annabi bayan Annabi ya bar duniya. Umar dan Khattab yana masallaci, Annabi ya ji wasu mutane suna daga muryar su, ya kira su ya ce daga ina kuke? Matasa ne guda biyu, suka ce mu daga Ta'if muke.
Umar ya ce da a ce mutanen Madina ne ku, la auja'tukuma darban, da sai na sa an ba ku kashin da sai kun ji a jikinku. Yace ya za ku rinka daga murya ku kusa da kabarin Annabi? Amma saboda 'yan Ta'if ne, ƙauyawa ne, ba su san wa'annan ahkam din ba. Kai in kai sai a hukunta ka, su in suka yi ba a hukunta su ba. Laihi ɗaya hukunci daban, inda kake zaune daban, inda suke zaune daban. Irin wannan abubuwan, yan uwa masu daraja, na ga da lokaci yayi, ya kamata mu maida rinka komawa zuwa ga malamai. Duk lokacin da ka ji mutum yana ce maka a ina da maktaba shamila, a'a, a shumuliya tana nan wurin malamai. Wannan shine gaskiyar magana. Sannan kuma la yughni an kitab illa kitab. In kana tunanin littafi wannan ne daga an ɗauke wuta shikenan. Sannan nawa ne zaka ɗauki littafi ka je gaban malami, ga kalma kana mata kallon kaza, to sai ta kasa ba da ma'ana. Yanzu misali, wance me yasa baki aure ba? Ta ce wallahi uridu an atazawwaja rajulan la yakdhib misla Amr. Me yasa baki aure ba? Ina so ne in auri mijin da baya ƙarya kamar Amru, baya ƙarya kamar Amru. Wannan misla Amr, la yakzib ka Amr, bi ma'ana Amr yakzib ko la yakzib, turidu sadiqan misla Amr. Ina son miji wanda baya ƙarya kamar Amru, bi ma'ana ina so in auri wanda baya ƙarya kamar yadda Amru baya ƙarya, ko kuma a ina so in auri mijin da baya ƙarya kamar yadda Amru yake a ƙarya. Kun fahimci wannan magana? Wallahi ina tabbatar muku yanzu in na meka ma malam wannan microphone ne, akwai dala'il kin da zai iya bambance mu cewa ga abin da ake nufi. To me yake nuna muku? Shine cewa a ka'idar rayuwa komawa ka binciki malamai yana da sauƙi. Misali na ƙarshe da zan rufe da shi, Abu Hanifa yana karantarwa da ɗaliban shi, sai Abu Yusuf ɗalibin shi ne, aka ce aka samu matsala, wasu suka ringa magana ka kai ka kai, alhali bai kai ba, kamar yadda kuke ji su malam suna gaya mana, mu mun san ba mu kai ba. Bawan Allah sai ya ja wasu ɗaliban shi gehe, da ya koma gehe tare da ɗaliban shi suka ɗan sa karatu. Shi kuma malam saboda tausayi, in wani ne zai ce ku bar shi je, zai gano shayi ruwa ne, amma yana so ya jawo shi, sai ya ce ku je ku same shi kuma ya tambaya. Tela ne aka kai mishi kaya ɗinki, amma an yi jinga da shi ba a biya shi ba. Da aka ɗinka kayan, da aka zo amsar kaya, sai ya ce a'a, kayan ai an sace su, alhali kuma kayan ya ɗinka. Da aka bincika sai aka samu kayan a ɗinke. To za a biya shi ko ba za a biya shi ba? Ya ce kuma yi wannan tambayar. Kun ji tambayar? Tela aka kawo ma kaya da mesure, bayan ya ɗinka kaya, da aka zo amsan kaya a bashi kuɗi, sai ya ce a'a, kayan an sace. Da aka zo aka bincika sai aka samu kayan a ɗinke. Sai ce ku tambaye shi, tun da ya yi inkarin kaya kuma an samu, za a biya shi ko ba za a biya shi ba? In ya ce muku za a biya shi, ku ce mai kuskure ne. In ya ce ba a biyan shi, ku ce mai kuskure ne. Ana zuwa aka tambaye shi, da ya saurara ya ce an ɗinka, ya ce to a tun da an ɗinka shi kenan, ya yi aikin shi, ku bar shi zunubin shi. Ya ce Allah gafarta malam, kuskure ne. Sai shiru. Ya ce a to tun da ai yayi inkari ba za a biya shi ba. Suka ce kuskure ne. Sai ya ce a cikin ku ba wanda ya sai zo da wannan tambayar, daga malam take. Ya ce kuma an rihe makaranta daga yau. Ya tashi ya koma wurin Abu Hanifa, ana karatu. Daga baya sai ya shi da kanshi ya ce Allah gafarta malam, wata tambaya ce ake yi, mutum ne aka kawo mishi kaya bayan ya ɗinka, kuma ya yi inkarin cewa, ya ce ya yi iddi'ai an sace kayan, daga baya aka bincika aka samu kayan a ɗinke, ya za a yi? Yastahiqul ujra ko kuma a? Sai ce to kayan da aka samu a ɗinke, a bincika a gani awon wane ne. Idan awon wanda ya kawo kayan ne, kenan ya yi ɗinki dan shi, daga baya ne shi dan ya mai wasu wasi, istahaqqal ujra, sai a bashi kuɗin shi. In kuma da aka isko kayan a ɗinke, aka ga cewa ya ɗinka kayan ne a mesure kin kanshi, kanshi ya ɗinkawa, dan haka shikenan ba za a biya shi ba, kai ne kaiwa kanka aiki, ba za a biya ka ba. Amsa ta fito ko fito ba? A karo na fari za ta fito? Dole sai an koma can, mesure kin waye, awon waye. Da haka yan uwa masu daraja, daga cikin abubuwan da muke fama da su a yanzu, at-ta'an.
Ma jarhu wa ta'dil ba ne, jarhu wa tajrih ne galiban yanzu ake yi. Alheran malami mutum zai manta. Wallahi akwai mutumin da tun baka yi al'usul salasa ba kake ji yana da'awa, kai ba mamaki ma a kasutocin shi ka fahimci sunna. Daga an samu wani kuskure guda ɗaya nashi, sai ka yi cewa kai wannan dal ne, mudil ne, hizbi ne, wane ne, kaza, mubtadi, kaza da kaza. Sai ka gama bayanan ka gabaki ɗaya, in aka ce faɗi alheran shi, sai ka ce ai wannan ma la yultafat ilayhi. Alhali Yahudu da suka ce Allah yadullahi maglula, suka ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, gabaki ɗayan sai Allah ya ce laisu sawa'a. Idan har Yahudu sai da Allah ta'ala ya musu insafi ya ce ba duka suka ɗaya suka wannan ba, wasu daga cikin Allah ya ce in ka bashi ƙintsari ɗaya yu'addihi ilaik, wani kuma Allah ya ce in ka ɗauki dinari guda ɗaya ka bashi, la yu'addihi ilaik, ba zai maido ma shi ba. Dan Allah, idan Yahudu masu zagin Allah, Allah ta'ala ya ce ba ɗaya suke ba, sai ka haɗa mutane ga baki ɗaya ka musu hukunci. Allah ce ya yi innal hasanatu yuzhibna sayyi'at. To ga hasanat ɗin mutum, sai ka ɗauko wasu kurakure nashi. Faman zallazi turda sajayahu kulluha kafal marnublan an tu'addu ma ayubu. Wane ne za a ce gabaki ɗaya in aka ɗauko ɗabi'un shi gabaki ɗaya ba a samun shi kuskure? Wani ya ce man talaba akhan bila aibin ashmitu bila akhi. Duk wanda ya ce yana neman mutumin da baya da kuskure, to zai zauna ne baya da aboki. Haka yan uwa masu daraja, na tsawaita lokaci sama da wanda malamai na suka bani na ya kamata mu tsaya, sai wani jiko na gaba idan Allah ta'ala ya kai mu. Abin da muka faɗa Allah ta'ala ya ba mu lada, abin da muka kuskure Allah mu sarki ya kai mu.
Masha Allah. Jazakallah khair, Sheikh Khalid. Karatu ya ɗauko daɗi kuma lokaci jama'a. Allah ya saka kama malamai da alheri.